A gurguje dai, yau kaga wannan 'yan TikTok din ta yi bintir, gobe kaga wannan 'yan fim din ta yi zigidi. To yanzu aka ƙarfe 5:17 an turo mini bidiyon wata 'yan fim ita ma, na rantse da girman Allah, amma ba zan gaggawa kafa hotonta ba sai na ga abin ya waɗa gari, saboda babu mai sa ni a matsala. Wai wannan wata irin masifa ce? Wai ni wa'innan munanan bidiyoyin na munanan gurare, guri ya ɗau harama, guri ya ɗau hararamu, wai daga ina suke fitowa ne? Eh, ko dai mutum ɗaya ne yake shirya allegation ɗin kawo ƙarshen 'yan fim da 'yan TikTok? Na rantse da girman Allah, yanzu na ga wani bidiyo yanzu da aka tura min, wallahi bidiyon ba kyan gani. Na rantse da girman Allah, wannan wace irin masifa ce? To in Allah ya da ni dai salala alala wasa da macijin roba, zan rabu da mazan TikTok. Babu uban da akan kuɗi zan ɗauke kaina in tura mai ya bani matsala a rayuwa ta, ya blackmail ɗina, ‘'ya'yana su zo su kashe ni. To da haka a gurguje da duk mai son bidiyon nan nata na yanzu kafin ya waɗa gari, shi bidiyon kai magana ƙara ne, ka ɗau lamba ka biya a tura ma. Yawa, ni ban hana kuyi ba already, ni kuma zan ci gaba da tutturawa wa al'umma ko sa muku wa'azi. Iyaka mu wannan shine wa'azin da mu muku, kun gane? Shi da mun dan bariki, yawa, wa'azin da aka yi mai kenan. In yi abu ka tuttura shi ga al'ummar manzon Allah, shine wa'azi. Kan kai ma wa'azi, ni ba malama bace a ni wa'azi na kenan da zan muku, tunda ba ku daina ɗaukar jikinku kuna yanzu da ake gani ya fito da bidiyon, abin ma ya zama kamar gasa, abin ma ya zama kamar gasa ko rainin hankali ko kuna sana ana fito da na wasu, wasu suna ƙara yi. Kun ga kenan ana kere da wasu, wasu suna ƙara fitowa, kun gane? To ba damuwa, ku muke jira.
Da Allah ka ku bani cikin wannan, kun san muna son update. Dan Allah, wani update ne kawar Maryam ta tura mata a phone? Muna so mu tsani ko da ma ita wancan din ta taba ita ma wangali ta yi abubuwa ne, ta taba wangalewa ta yi video ne aka zo aka tura ma Maryam jiya. Dan na ga duk Maryam hankalinta ya tashi da aka tura mata wani abu a bidiyon nan, kuma kun ki ku nuna mana bidiyon, kun ki gaya mana menene. Kai su na ga den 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 Aminu Saira, shikenan fim ya kare. Gaskiya ni Dan Allah ko yan comment section, ku zo mu haɗa kuɗi mai taro mai sisi mu samu Aminu Saira a sayar mana da wannan din, a sayar mana da update din da aka tura ma Maryam. Gaskiya is very important. Na dawo kallon fim din Labari Na, to dole sai na dame ku, sai dai ku yi haƙuri. Zainab Rijiyan Zaki, kin gode ma Allah, Allah ya taimake ki, Allah ya miki alam na shara da kika je kika goge comment da hannunki a inda kika je kika zage ni. Dan dama yau na yi niyya in miki bantare bantare, in ci miki mutunci. Kawai ki je comment na mutane ki je kina ce min da cewa wai ni ba abokin mu'amala ba ne, ni ma zai ma kin taɓa mu'amala da ni? To ai ni gara ya mu'amala ni da yayi da uwarki da ta yi sata a Saudiya aka mata bidiyo. Nan ga ta nan kirikiri an ganta an kama ta da sata, an mata bidiyo, an maci mata mutunci, kuma an tura min bidiyon. Kin gane ku? Wallahi da na je na biyun page ɗinki na ga ke ne, nace yau kan za mu yi rawan cikan shekara da ke a TikTok ɗin nan. Da Allah ya tashi miki alam na shara, Allah ya tashi ɗaga miki kafa, sai kika je maza maza kika goge. Kin ma gode ma Allah yau na tashi a good mood. In ba haka ba dama na riga da na ɗauki hoton ki jiya zan kafe shi in ci miki mutunci, amma Allah sai ya taimake ki. Yau ina cikin wannan, ina so in je in yi, ina cikin shaukin yabon begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau akwai bege, update ina kenan na yau. Zan je in yi bege, zan je in yi yabo, zan watsa yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To inda kika gode ma Allah kenan. Kin gane? Wanda yake glass house, kullum ina gaya muku, baya harbin dutse. Dukkan kun da kuke yawan zuwa ku zage wasu, in an buɗe, in an tona abin kunyan ku, kare ba zai ci ba. Sai gashi carab kina zagi na a comment ko aka ba da tarihin ki a minti kaɗan, aka ce ji wannan take zagin wani. Ke abin mu'amala ce, ke abin a guje ki ne saboda jinin sata na binki. Sauran wani ya ce min me yasa na saka uwarta a ciki? Ni ma uban wasu ne, ina da yaya. Uwa ba tafi uwa ba, uba bai fi uba ba. Na bar ku lafiya. Wai me yasa ku yin arewa ba ku yi maintenance steez? Ba kwa dan irin kama class ɗin gajen aji, irin kuɗin gajen kan ku wasu ne, irin kuɗin gadan maintenance steez, kuna jin irin classy people ne ku. In kun ga comment ina ba kwa, sorry, video na ba kwa so, tura ni block list mana, dole na sa ku kalla. Ni yanzu na maintaining steez, so duk wanda ya min wani abu comment, bad comment, kai blocking nake yi. Ina lokaci a ta wasa a hauka ake. Kana da followers guda 100, ka saka page ka a private, matsoraci ka fake kai dole sai ka shiga wuta da zagi mutane da aibata mutane a comment section, sai in biye maka. Ana biyan mutane da za su iya tsaya mu kara da su ne, mu ɗiba mu junan mu zanabai. In ma lada za mu ɗiba, mu ɗiba mu junan mu lada. A ba wanda yake shi zunubin zai yi yana tsoron kar a zage shi, guduwa yake ba, sai an haɗa lahira. Da Allah ku dinga maintenance steez ɗinku. I'm a classy person. Ko ku ɗauka an kun yi ko kana following ina ko baka following ina, an kai bad comment zan barka. Blocking zan kai ka. Ina lokaci. Videos na na masu ilimi ne wanda suke comprehending abin da nake faɗa. Ba na 'ya'yan baba da ƙaruwai da 'yan iskan da zuciyarsu ya kare akan duniya su za su mutu ba. Na faɗa a samun gas sai da safen ku.
Jiya na kalla Labari Na, wallahi tallahi ya min daɗi sosai. Babu part ɗin ma da ya fi min daɗi kamar baran nuna muku part ɗin. Gaskiya jiya na it got me rolling on the floor. Na yi dariya sosai. Wallahi na resume kallon Labari Na. Aha, baran nuna muku part ɗin.
A ranar shiga duniya kika yi ba?
Dan Allah. Ya haƙuri ya ka rufa min asiri.
To, ashe abin ba daɗi. Don haka ki ƙyale min yarinya ta ta aure duk wanda ta zaɓa su zauna tare.
Shikenan, na ji, ka yi haƙuri yaya. Insha Allah ba wani matsala. Rashin Asiya ba zai cutar da Mujahid ba. Insha Allah zai samu wacce tafi Asiya komai.
Allah ya bashi. Amma in dai har yana da hankali da tawakkali, wannan abin ai ba zai dame shi ba.
Ya baka san so ba ne.
Masoyiya. Ya za in san so?
Gaskiya ya bai san so ba, masoyiya. Gaskiya abin da part ne ya burge ni. That's my highlight for yesterday. Gaskiya I so much love that part. Sai kuma wani film da nake Allah Allah ya fito, babu kaman Gidan Sarauta. Gaskiya na ga trailer ya kyau sosai, ko da ke dai ba mu tabbatar ba. Allah ya bari dai mu kalla tukun, dan last time mun fara kallo an ɗauko abu rimi rimi, na zo na ce da cewa an dan yi kuskure a to wasu gefe. Maza in ga ku mai shadda ya danna mun unfollow. Na returning favor da gudu, ni ma na danna mishi unfollow. Ina ruwana, zan tsaya ne in jira. To yanzu mai shadda, na ga dai trailer wallahi yayi kyau, fim kuma zai yi kyau. Yanzu ba fim ɗin ma da nake jira an fara kallo kamar shi. Ni lokacin ma blocking ɗinka na soyi, amma kuma na ce to me amfanin blocking? Ka gani, ai ba amfanin ka blocking mutum. Kaga da na blocking ɗinka kin da ban ga trailer nan da aka yi ba, kuma na ga fim alamun zai yi saka, gashi an sako costumes. Ni ba inda yake burge ni kaman ga ana fim ana mari ana action daga tas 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 tas. Ga wannan sabuwar baiwar Allah da aka kawo fim na friend ita ce na waye ta sosai. Na ga ta yi fim ɗin nan sosai wallahi. Uwan nan, uwar me ake kiranta, me ma sunan matan wannan yaron Umar M Sharif a fim ɗin ma, wannan matan, maman matan shi, gaskiya ta zo da action, ta kara gyara fim ɗin sosai wallahi. Trailer ya kyau. Ubangiji Allah ya kara azaka, Allah ya kara ɗaukaka. Ina muku fatan alkhairi, sai an jima. Update, update, update. Wai to ni ke wace irin uwa ce dama? Ke wace irin uwa ce? Ke wace irin uwa ce? Kika nace mai yake sai ta yi auren dole, kika nace sai ta yi auren dole, kika rufe ido dole ta yi auren dole. Ashe ke ma da zamanin ki, oh, ashe ke ma da abin da kika yi kenan. Ashe ba ƙaramin taurin kai kika ba iyayenku ba. To gashi nan an ba da update ɗinki. Yaya ya ce da cewa da taurin kan da kika yi har kin so ki je duniya saboda an kya baki wanda kike so. Shine ita nan yanzu kin zo kin nace mata dole sai ta aure wanda kike so ta aura. Gaskiya ya kawo min daidai da ka ba mu update ɗin nan, legit intake. Zuwa anjima ina nan zan kawo muku update din daga wannan post din. Next post din shine update din da zan kawo muku.